To madalla abokanan aiki, sannunku da aiki kuma. Barkamu da fara kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kaddara ko Ganganci. A madadin masu sauraro da kuma ɗaukacin abokanan aiki, muna miki lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda aka sani, a yau ma masu sauraro na yi zabarin wata bazawara inda za mu tattauna mu ji irin ta kaddara ko kuma ganganci ne, sai dai mun ji tukunna. Kamar yadda al'adar shirin take, a farko mukan ji yadda aka haɗu da kuma yadda zaman ya kasance da yadda ƙaddaran ma ko kuma gangancin ya zama na cewa an rabu da juna. Na'am.
To, ni dai na taso ne yarinya ce ni mai farin jini.
To.
Kuma sannan da na taso ina da masoya manya.
Akwai kasuwa kenan.
Wallahi Anta Asma'u, ni ina da masoya fiye da inda ba kya zato.
To.
To amma akwai wani babban mutum da na yi wanda har ta kai sai da aka sa mana rana. A dalili na, Anta Asma'u, duk wata ina da kuɗi a ambulan da turarurruka da zai kawo min. To haka dai ina son shi, to sai ƙalubale ya fara shigowa. Ina ƴar talaka, ya za a yi kamar shi ya ce yana so na. Shi dai ya ce ya ji ya gani.
Daga ina ƙalubalen yake fitowa?
Daga gurin mutane haka.
'Yan gari.
'Yan gari.
Ba ni na iya.
Kin san to mutane baka iya musu. To ana nan ana nan ya ce shi ya ji ya kai ya gani. Ana nan ana nan har ya kawo kuɗi.
To.
To ran nan ƙaddarar da na haɗu da ita, na je wani wuri ni da wata ƙawata, sai na haɗu da wani uniform. Yana gani na a lokacin nan, wallahi wayata guda uku ce, akwai Visafam, akwai Starcom, akwai Samsung a hannuna.
Ki ce lokacin da ake wancan.
Eh, tun wancan lokutan.
Tara wayoyi ɗin nan.
Eh wallahi Anta Asma'u, kuma duk ba wanda na siya da kuɗi na.
Duk siya miki akai.
Duk siya min akai.
Samarin ne kuma suka siya Miki.
Samari ne duk suke saye mini.
Kuma duk kika haɗa gaba ɗaya guda uku.
Na haɗa su gaba ɗaya kuma kowanne da layin su.
Da kowanne da layin sa kenan?
Kowanne da layin shi nake amfani.
Idan ya siya sai ya sa miki layin sa kenan.
Sai ya saka mini layi.
In ya duk wanda ya kira, idan wancan ne ya kira, kin san waye.
Eh, kowa na san sunan shi.
To.
To sai abokin shi yana gani sai ta ce, kai wannan ai ta manya ce. Bari mu haɗa shi da wannan ba wani abokin shi. To baya nan sai aka yi mishi waya aka ce an masa babban kamu, sai na dariya na ce eh.
Au, ba ma shi ba aka Ba wanda ya gankin ba ne. Shi wanda aka yi kamu.
Eh, to ai ba zan so shi ba Anta Asma'u, ni ina son namiji mai tsafta.
Eh. Eh.
Shikenan aka yi masa waya ya dawo, yana da kaddara dan ni zan kira.
Eh.
An samu rana da wancan, kawai sai na gan shi ni ma rana ɗaya.
Kuma wancan yana ta hidima.
Eh, rana ɗaya kawai sai ya shiga mun zuciyata.
Eh.
Kuma
To amma ban tsare ki ba. Misali da kuka haɗu da su ɗin suka ce bari a kira wancan.
Eh.
Tsayawa kika wajen biki ne ko wajen wani abu?
A'a. Wajen wani abu ne dai haka dai na masu laifi muka je.
Eh. To.
To su kuma gurin ma'aikatar kusan ɗaya ce su. Amma kuma kowanne da aikinsa.
Na gane. Eh, sai aka gano masa ma ba shi ya gani ba.
Sai aka Eh, to shine da ya dawo mu kuma za mu kuma komawa bizitin ɗin. Shine sai shi kuma gashi ya dawo.
Na'am.
Yana dawowa shine sai aka yi mu sai muka je sai aka ce yawwa ga ta nan. Muna zuwa kawai sai na gan shi, to ni dai kaddara zan kira wannan abu. Ina ganin shi sai na ji duk duniya kuma ba wanda nake so bayan shi.
Ran da misali ran da ranar farko kin gan shi ko kuma sai a rana ta biyu?
Ban gan shi ba. Rana ta biyu ne bayan mun kuma zuwa.
Eh.
Shine na gan shi.
Na gane.
To shikenan sai ya ce min to shi ba ɗan Kano ba ne, ni kuma 'yar Kano ce. Sai ya ce min to shi bai san inda zai je ya neme ni ba. Sai na ce to ai an samu rana. Sai ya ce min to ai ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
To.
Sai na ce to ai kwa gaskiya ne.
Ni ma kan nima.
Eh, kawai sai na kwatanta mishi ne kuma gidan masan zuciya.
Kin ji son sa ɗin?
Wallahi sai na ji duk duniya ba wanda nake so sai shi.
Sai shi.
Kuma wancan bai daina min bauta ba.
Inna
Hatta na kuɗin makaranta da waye duk shi yake biya min.
Eh, shi wancan babban mutumin.
Shi wancan babban mutum. Kuma ga ƙalubale da nake fuskanta, me zai da ni ƴar talakawa ƴar waye.
Kuma yana da mata shi?
Bai taɓa aure ba.
Ya daɗe a ƙasa.
Ya daɗe dan ya fi shekara 50.
Kai.
Wallahi. To shikenan wannan yana zuwa dama a gurin mariƙiyata na girma. Lokacin babba yagwat da zai tashi sai su siyo min shi irin mai cokali na lokacin naira 80 ne ma ko 100. Ya siyo min guda 5. Ina kaiwa sai mariƙiyata ta ce ita wallahi ba ta sha ba.
To.
Sai na ce mata ki sha me a ciki, ta ce Eh, ku yaran zamani haka kuke.
Kin ba ta labari da? Da ciye-ciye.
Da ciye-ciye sai kun je kun sha abin da zai dame ku. Sai na ce wallahi ni sha zan. Na sha yagwat. Da na sha sai na fara wancan na juya mishi baya.
Kina tunanin cewa kamar akwai wani abu kenan a cikin abu?
To ni dai Allah masani. Tunda ni dai na sha kuma na ji ni ba inda nake so sai shi.
To.
Ni kuma ba zan auri wancan ba. Shikenan sai aka kiran wancan aka ce mishi sai babana mariƙiyata kenan. Sai ta ce to ita da abin da nake so shi za ta yi min. Tunda ni a gurinta na taso kuma abin da nake so shi take so. Saboda haka amma ita dai bata ji daɗin da na ce ba na son wancan ba.
Wancan ba kuma kin gaya masa.
Saboda yana girmama ta yana komai shi ita ma ga hidima.
Ga hidima. Kun daɗe kuma kuna.
Wallahi.
Tunda da ba a Kano yake ba, dalili na ya dawo Kano yake ta mun bauta dai. Kuma babban mutum ne a Kano. Shikenan da ya zo sai ya ce to in kai shi gurin maɗaurin aure na.
Eh.
Da na je suka gaisa ya ce ma to ba an ba da ke ba. Sai ya ce sai shi ma ɗaurin aure na sai ya ce to shi ba za a yi min auren dole ba.
Duk dai aka ce
Dama dai abin da ake so 'ya'yan ta je gidan miji ta zauna lafiya. Shikenan aka je aka kai ni. Aka kai ya je ka kuɗi dai abun dai aka dai biki dai. Komai na rayuwa ya mun.
Shi wannan sabon.
Sabon.
Ya kika yi da wancan tsoho da ya daɗe ne miki bauta?
Wallahi na bashi haƙuri kuma tun da nake da shi bai taɓa faɗan sunana ba.
Girmama ki yake.
Girmam ranki ya daɗe.
Yake ce miki.
Yake ce mun bai taɓa faɗan.
To yanzu yaushe da ya ji wannan saukar wannan abin ya ji?
Wallahi ni dai Anta Asma'u kawai sai ji ne an ce yana kwance a asibiti.
Inna lillahi. Gaya miki kika ce kin daina yi da shi kin samu wani?
Kawai ni dai kawai dai to kaddara za a kira.
Eh, ai so muke mu ji wai gaya mai kika yi ko yaya?
Gaya masa nai na ce mishi dan Allah ya yi haƙuri zan auri ɗan uwana kuma ƙarya nake.
La ilaha illallah. Kika ce kika ce zaki auri ɗan uwanki kuma shi tun da bai san ma da ɗan uwan naki ba sai a wannan lokaci
Wallahi harkar dai da yarinta a wancan lokacin. Eh, bai ma sani ba kawai sai ce to duk abin da ya kawo shi ya bari. Ai soyayya ta wuce inda nake tunani.
komai ya ban miki, duk hidima ta makaranta da komai da ya miki
Komai ya ban mu. Komai da makaranta da mai da ni da duk abin da kika sani na rayuwa ya ce ya ban mu. Kuma ai ya kawo gudunmuwar shi.
ya ce ba komai. Eh.
Tunda a lokacin Sharp ake yayi TV 14 inches.
Mm, mm, eh.
Ya sai min Sharp ya sai min DVD bidiyo.
Shi ɗin.
Ya kawo eh ya ce min shi ga tashi gudunmuwar ta biki na.
Eh, bidiyo ta kallo ya baki.
Eh, na yi ta kuka na ce to ina babu wallahi babu.
Amma ba wata a gidanku ba a ce a ɗan maƙala masa ba? Ko da ke ita zuciya aiki yake so.
To shine wallahi in gaya miki magaji Anta Asma'u soyayya dai idan aka yi salary ATM ɗin shi a hannuna yake ni zan ci daidai da boxes ni nake siyo mai a kasuwa.
Ke ta gano zinariya. Mm. Mm. Mm.
Idan lokacin yana son na idan ya tashi ya kwalliya kawai sai ya nemi guri ya kwanta. Sai ce kawai ni ya kwalliya ya in gani.
To. Eh, ke aka yi wa.
Idan zai fita aiki tare za mu fita ana nan ana nan dai na samu ciki.
Mm.
Da na samu ciki sai na ce mishi ai ina da ciki sai ce a shi ƙarya nake na ce wallahi ciki ne da ni.
Mm.
Ni dai na ga alamu muka je asibiti aka ce mishi a lokacin nan cikin wata 4.
To.
Da ni da shi duk ba mu sani ba.
Mm.
Tunda shi ni ma shi ne auren fari ni ma kuma shi ne.
Mm. Eh, shi ma da hakan take?
Eh duk hakan take to da muka je yaro ne shi.
Babba ne shi ko yaro ne shi? To.
Shi ne da muka je asibiti aka ce mai ciki ne da ni.
Mm.
To daga nan haka dai sai muke muna ta soyayyar mu muna ta soyayyar mu sai abokin shi.
Mm.
Sai yake zuga shi sai in na masa wankin kaya na wanke masa su boot ɗin shi su waye na goggoge zai tafi aiki na yi wanki na yi guga.
Mm. Mm.
Sai ya ɗauke shi kawai sai su fara tafiya yawace yawace.
To.
Kin ji ƙalubalen da na fara fuskanta.
Ke ya aka yi kika san yana ɗaukar shi yana tafiya?
Ɗaukan shi abokanan shi suna gaya min.
Mm.
Tunda kin san zaman barak ba kama ne irin na cikin unguwa ba.
Mm.
Kowa ya san kowa kuma zama ake a haɗu ana hira za a sani.
To. Sai wasu su zo daga baya su zo su gaya miki?
Shikenan sai in na ce har yanzu wane bai dawo ba fa ya kaiwa sai kawai a ce uhum. To shi kuma wancan in zai tashi tahowa suka taho tare sai ya maƙale shi wancan sai in gan shi da yarinyar shi ya zo.
Mm. Shi bai da aure?
Shi ba shi da aure abokin nashi.
Eh, sai taho da budurwarsa.
Shi kuma sai ya shigo gida sai ya ce wallahi aiki ne ya tsare mu sai in ce wallahi na je gurin aikin ka gama aikin ka ai na sani aikin ne dai kawai da ba na yi amma na san yadda aikin ku yake.
Mm. Mm.
Sai ya ce min wai ke dan Allah ki yi haƙuri sai in ce na haƙura so duk abin da zai gaya min wallahi ko na san yana da laifi zan haƙura.
Mm. Sai shi za ki yarda. Mm. Mm.
Shikenan ran nan kawai sai ya ce min shi sai akwai kuɗi da ake bawa duk ƙarshen shekara na ma'aikata.
Mm. To.
Sai ya ce mini zai je in je ya je ciro kuɗin da kuɗin hayarsa da albashi da aka bashi.
Mm. Na'am.
Sai ya je ciro kuɗin da ya tashi sai ya bani 1000 sai ya ce in je in siyo doya in zo in dafa mana ita muke marmari.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya kai ɗinki a lokacin na kai ɗinki na sai ce in ya dawo zai bani kuɗin ɗinkin.
Haka ne.
Ni kuma in dafa da na dawo kawai sai aiko da saƙo ya ce a gaya min shi ya tafi garinsu.
To, shi ɗin bayan kin yi dahuwa.
Shi bayan na dafa abinci na sa su a gaba na yi ta kuka na yi ta kuka.
Eh.
Anta Asma'u wallahi ban gan shi ba ya dawo ya dawo sai dai wata ɗaya bai dawo gidan nan ba.
Ba a bariki kika ce kuke ba?
A barak muke kuma ni ina tsoron in zo gidan mutum daga waccan maganar fa da wasu duk sun fusata a ƴan uwana.
Ai. Eh. To ya batun aikinsa ba kuma canja mai gurin aiki aka yi ba?
Ba a canja mai gurin aiki ba kawai haka yayi niyya yayi tafiyarsa. Idan yana baya zuwa to yana garinsu.
To, yana zuwa aikin? A'a, hutu ya ɗauka ya tafi garinsu.
Wallahi haka yayi niyya Anta Asma'u kuɗi dai suka ƙare ashe wai aure yake nema.
A can ɗin, a garinsu.
A can ni ban sani ba. Cousin ɗin shi za a ɗaura mishi aure.
Mm.
Muna nan wata 3 a tsakani Ya sake yin tafiya.
To amma da ya dawo ya kuka arki tafiya ta farko?
Da ya dawo da ya zo ya lallaɓa ni, shikenan sai na manta da wannan maganar.
A wata ɗayan.
A wata ɗayan kawai sai na manta, na ce ba komai.
To amma ya aka yi kika san aure yake nema da ya dawo?
Ai bayan ya dawo ne sai abokin shi ya zo yake gaya min ɗan garin su. Sai ya ce za a yi masa aure da cousin ɗin shi, mu 'yan Kano an ce na mallake shi.
Eh, da ya zo. Mm.
Asiri ne mai, kuma wai sannan mu 'yan Kano asiri muke wa mata. Sai na Mata, in namiji ya auri mace sai mu mallake mijin su, kuma in ya auri wata su kuma mu sa musu waran jaba.
Mata ko maza? Eh. Eh. Mm.
Na dinga dariya, na ce ni wallahi ban ma taɓa ji ba sai yanzu.
Eh.
Ni da za a kawo ni gidan nan ma ko bismillah ba a ban ba.
Ba a baki ba.
Ba a bani ba ni dai.
Biki amma kin yi ta bismillah da ake shiga.
A dama da ita zan shiga ma, Anta Asma'u.
Eh, haka ne to ai wai. Kin ga dai an yi bismillah kenan.
Ana nan ana nan muka zo na zo ya sake yin tafiya.
Mm. Na. Mm.
Ya ɗau hutu. Da ya ɗau hutu na share ɗaki ba abinci.
To.
Ya zo na share ɗaki ina zaune ina zaune, abokinsu dama su ma suna ɗaya ɗakin. Kawai da ya zo ya same ni, ni ban taɓa san ina aljanu ba sai ranar.
Mm. To.
Sai shigo ce, a'a dama kina aljanu, ban san me yake yi ba dai suka ɗan mun addu'a na dawo daidai, ga tsohon ciki.
Mm. To, na farkon.
Na farko kenan, fureja ta ta farko kenan.
Mm. Mm.
Sai ya ce mini ki tashi ki je asibiti. Sai na ce masa ni dan Allah zan tafi. Amma ni ba zan je gidanmu ba dan na san in na je za su kashe min aure.
Mm. ‘Yan gidan naku.
Yan gidanmu, na ce zan tafi gidansu babu ƙawata zan zauna in ya dawo kun mun waya.
Mm. Mm.
Sai suka ce to. Na tafi aka kwana biyu, dama daga ni sai kayan jikina sai wani set ɗaya da na ɗauka.
Mm.
Da na dawo sai na ce to zan zo in ɗau, sai na yi masa waya na ce masa ga ni nan zan zo in ɗau kaya. Mukullin dama na ɗakin yana hannun shi.
Mm. Shi mijin naki ko wancan abokin?
Abokin nashi.
Mm. Kuma amma mijin naki ba kwa waya ba wani abu?
Muna waya, in ya ga dama ya ɗaga, in bai ga dama ba ya ce yana zuwa yana zuwa ya kashe.
Ba zai zo ba kuma.
Eh.
To.
Shikenan ni kuma na zo na buɗe ɗakin, na buɗe Anta Asma'u gaba ɗaya kaya na an sace.
An kwashe.
Gaba ɗaya an sace.
Dama akwai kaya a ciki?
Akwai kayana na biki da wanda na ɗinka da wanda ban ɗinka ba sababbi, wani ma sawa ta ɗaya aka kwashe kaya.
Mm. Mm.
Sai na zo nake ce mishi ya na ga an kwashe min kaya.
Mm.
Sai na ce ita kuma wannan macen daga ina take?
A ɗaki.
A ɗakina an kwashe kaya.
An kwashe kaya kuma gata.
Sai ce ai budurwar shi. Na ce ai wallahi ba zan yadda ba sai kun biya ni kayana.
Ita da budurwa.
Shi da sauri jikin da ya dinga rawa ta ce mishi eh sai take ce mani anku, take ce mai anku ka yi haƙuri ni zan biya ta kayana.
Mm. Da tsohon cikin nan duk lokacin. Eh.
To a lokacin in ji budurwar.
In ji budurwa.
To a lokacin duniya tana kwance sai aka yi lissafin kayan, na san dai sun fi haka.
Eh.
Sai aka ce 56,000. Sai aka ce to sai mu raba asara, ta bani 27,000. Ni kuma da wannan.
To amma su suka ɗauki kayan ko kuma dai ka?
Su suka ɗauka tun da unguwar a garin a gurin an ce sun fitar da kaya sun siyar.
To.
Shi kenan ya ce zai biya. Da daddare ran da muka alƙawarin za ta bani kuɗi ina zuwa shi kuma ya dawo daga aiki.
Wai duk tana ɗakin ki?
Duk tana ɗaki na da auren mu.
Kuma da auren ku. Ke tun da kin yi waccan tafiyar.
Ina ya tafi kawai na yi fushi shi ma bai dawo ba.
Eh. Amma da ya tashi dawowa da bai ganki ba da ya zo ɗin bai wani bai bibiye ki ba.
Ai bai ma dawo ba ɗin shi ma. Ai shi ma bai ma dawo ba tun daga waccan magana ya kai kuɗi.
Eh. Ga kuma wannan budurwa ya kawo ta ɗaki.
Ga kuma wannan budurwa abokin shi ya kawo ta ɗaki na.
A budurwa aboki ce ba tashi ba?
Budurwa abokinsa ce.
To.
Shi ne sai ya tashi yana dawowa sai muka fito bakin titi sai take cewa ai ga anku nan ya dawo yanzu zai yana magana da ni. Na ce ni wallahi ba zan je ba, na san halin shi.
Mm.
Yanzu haka ma a buge yake, me zai gaya mun?
Mm.
Ta ce sai eh dama yana ɗan shaye-shaye.
Dama kuma halinsa ne kenan. Eh.
Da na fito bakin titi to ni ina ji kin san ɗan shaye-shaye wani sai ta sa shi ma sata.
To ba kya ganin amma shaye-shayen ne yasa yake haka? Mm. Amma kin taɓa ganin yayi ko a gabanki ko wani abu?
A gabana ni a buge nake ganin sa. To kin san irin wannan zaman na ka zo na zo to kowa zaka iya ganin shi.
Mm.
To shikenan ina fitowa bakin titi kawai yana ɗaga takalmin shi but kawai sai da ke ni a ciki.
A cikin da kike da Subhanallah.
A ciki na. Kawai sai na ji na daina gani. Sai na kama kuka wayyo Allah zai kashe ni. Mutane ba su fargaba kuma ɗagawa ya dake ni.
A cikin.
A ciki na ga ciki ya tsufa.
Karo na biyu. Eh.
Kawai sai na ji wani abu ni ban san ya haihuwa take ba to.
Eh.
Sai na ji kawai kamar ruwa yana zuba a cikina.
Eh.
Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai aka zo. Aka rirriƙe shi yaya sai na gaggaya musu haka da bayan numfashi na ɗauke an shafa ruwa na dawo. Sai nake ce musu nake kuka na ce musu gashi ina da ciki kuma ya dake ni.
Mm.
Kuma ni ga wani abu yana zuba a cikina ban san menene ba.
Mm.
Sai aka ce mana to ki je gida gobe ki dawo. Muka tafi da ni da ƙawata muka je kwana ne ban bacci ba.
Kika tafi gida.
Na tafi gida.
Wannan gidan ƙawar taki kika je?
Gidan ƙawata dai still na koma.
Nan ki baki je gida ba.
Ni ban je gida ba saboda kar a kashe min aure.
Me yasa baki eh kina son sa dai duk da haka.
Ina son shi. Kin san ita soyayya masifa ce.
Subhanallah.
Na shine da daddare na kwana ban bacci ba. Shine da na dawo aka ce min ana kira na a cikin gurin. Wurin ma'aikatarsu da na zo yana gani na nan ma ya biyo ni da gudu.
Mm. Da duka?
Zai dake ni. Sai wani ya riƙe shi ya ce wallahi yarinyar nan naƙuda take yi.
Mm.
Kar ka je ka kashe 'yar mutane. Sai ta ce ƙarya take yi. Kawai sai bi ni sai aka rarrake shi. Ni kuma da na fito kawai sai na tafi na je na kai shi police station.
Ƙara.
Eh, sai aka ɗauko 'yan sanda aka bani, sai muka kamo yarinyar. Shi kuma da aka ce mu an kama budurwar shi sai ya taho.
Shi abokinsa?
Eh, sai ya ce wai an ce daga gurin aikinsu an ce a kawo kes ɗin ya koma wurin aikinsu. Ashe kai ma a bige kake ma ka zo nan gurin. To kai ma shigo bayan kanta.
To.
Aka ɗauko ni.
Shi mijin naki ko abokin?
Shi abokin.
Eh.
Shi kuma can an masa waya daga nan police station. An tambaye shi matarka wance kaza wance kaza, ya ce eh. To gashi ne ya ce shi wallahi aka kashe mishi yarsa ba zai yadda ba ko ɗansa. Sai aka ce to a kai ni asibiti. Aka kai ni aka ce yarinya lafiyar ta ƙalau amma dukan da aka mata gashi nan a fuskarta da idonta.
To.
Shikenan muka taho. Da muka taho sai aka kai mu kotu. Da aka kai mu kotu muka je muka tsaya, alƙalin mace ce. Tana gani ta ce yarinyar nan naƙuda take yi, ku tafi gida ka dawo. To a lokacin ya da hayyacinta sai ya saka kuka. Ai shi bai san ina da ciki ba, wallahi da ba zai dake ni ba, yana ta kuka.
Eh.
Ni ma tausayi sai ya sa ni na saka kuka.
Amma waye ya kai kotun a cikin ku?
Daga police station aka kai mu kotu.
Aka kai ku kotu. A duk 'yan gidanku duk ba su sani ba kina ta rufewa.
Duk ba sani ba. Amma ni kuma da na je asibiti na ga 'yan unguwar mu ita ce mun ai ta gani.
Eh.
Ta faɗa a gida sai aka ce ko menene ma ai za ta zo.
Amma in tambaye ki kafin ai auren ku irin bincike da ake yi tunda farar ya zo.
Eh. An yi bincike mutumin kirki ne.
An yi binciken.
Ba shi da matsalar komai.
To mu je zuwa.
Yab baba na mariƙiyata tana ta kuka. Tunda ni ta riƙe ita kuma bata taɓa haihuwa ba, ni ce yarta. Take ta kuka ta ce ta ka a kashe mata ya.
Da ta ji labarin?
Eh, ta ji labari da aka ce mata an ganna a asibiti.
To.
Shine da ɗan sanda shine su take ta kuka, to me ya samu? Ita ba san menene ba, ni kuma ban je gida na faɗa ba.
Kin faɗa.
Shikenan na fito daga wannan sai alƙalin ta ce a bar maganar su a kulle su in taho gida. In koma can in barak inda nake in zauna. Ba gidan ƙawata ban koma ɗaki na. To da na taho ina fitowa kawai sai na ji ciwon ciki. Sai na tsuguna na ci ciki na ciwo yake. Dan Allah ku siyo mun fiye wata zan sha. Sai aka ce ba ruwa, sai wani ya fito ya ce ba ku da imani ku samo ruwa ku bata. Wallahi anta Asma'u ni dai kawai sai ji ne na haihu a gurin.
A nan kika haihu?
A nan gurin na haihu.
A kan hanya.
A cikin kotun.
A kotu kika haihu.
A cikin kotun. To da akwai ƙabilu suka to da gudu suka saka.
Kin samu ɗan doka kenan. Barista.
Ai mace ce.
Kin samu barista.
Ai ko suna tahowa sai suka rarrafe ni da irin kaman hirami na 'yan Saudiya.
Eh.
Sai suka rarrafe ni, wata kabila ta ɗauke ni ta ce a kai ta gida, a kai ni gidanta. Ta yi min wanka, ta yi wa 'yar wanka, ta kaya ta sa wa 'yar. Ta yi min daidai abin da za aka ɗauko mota aka kawo ni gida. To sai aka ce min kwana 3 inda da na haifi 'yar, bayan na zo gida 'yar ta buɗe ido duk irin jini ya taru a idonta.
Na dukan babanta da ya
Na duka eh, abokin babanta dai.
Au, na abokin babanta.
Duk fuska ta kamar irin shata kamar mari haka.
To amma tsaya bari in dawo baya. Wai wannan dukan da aka yi dama wai abokinsa ne ya miki wannan dukan?
Abokin shi ne, ai shi baya magari bai ma san an yi ba.
A to kin gani da masu sauraro ai duk tunanin mu shi mijin ne ya yi miki wannan dukan.
A'a, abokin shi ne akan budurwar shi an ce sun kwashe kaya.
Shi ne ya miki wannan dukan?
Shi ne ya min wannan dukan kuma da boot.
To ya taɓi to mijin naki ya aka yi to?
To shine sai aka yi masa na karɓi waya ne mai na ce mishi ya zo na haihu.
Ta wannan.
Sai na ce mishi dama an kira shi ma an gaya mai. Shi kuma a ranar kawai sai ya dawo. Yana zuwa sai ya kama kuka ya ce wallahi yarsa ta mutu. Ba zai yadda ba. Yarinya in ta yi numfashi sai wani irin ruwa ya dinga fitowa daga bakinta da hancinta.
To.
Sai aka ce a je gurin likita, aka je gurin likita ya rubuto mata magani ya ce insha Allahu ba komai. To da muka dawo gida gaskiya na ga tarairaya. Duk wani abu da kika sani na uba da yake wa ɗansa ya yi mata.
Eh.
Komai.
Aka ce.
Hatta raino ma ni ban sanya ake raino ba.
Kin ji yanzu wannan koke-koken na yara
Wallahi, wallahi shi yake raino tare ya goya ta, ya yi mata rawa, ya yi mata wanka. In ba aikin shi ba ne yana zaune tana cikin net yana mata suna yana karatun shi tana mutsu-mutsu irin na yara.
Na yara.
To muna nan muna nan ya ta kai wata 8. Sai aka yi stop salary.
To.
Ana yin stop salary sai ya zo yana kuka.
To.
Shi an tsaida salarin shi. Ai ya je ya tambaya an ce dama mu matan Kano asiri muke wa maza.
Kai?
Sai na ce masa to ai in zan yi asiri ma ai ba zan wa uban ƴaƴana ba.
Na tsaida salary. Na kuma tsaida salary gashi da shi za a baki
Na ce kuma an tsaida salarin ai ni ma ai na shiga masifa. Wallahi anta Asma'u soyayya dai irin ta mata. In ɗau wannan in siyar mu ci abinci, in ɗau wannan gaba ɗaya duk abin da kika sani an mun sai da na siyar. Daga ni sai leda tsakar ɗaki sai wannan 'yan kayayyakin.
To amma ai a da a baya Kin ce mana an kwashe miki kaya.
To ai an bani kuɗi ₦26,000, na je na yo siyayyar kaya.
A wancan lokaci kenan.
A wancan da atamfa duk kyanta mai tsada ce 2,500, 2,500.
Na gane, kin dawo da kayan ki.
Eh, wasu ba, ai ba za su dawo ba wasu. Shine sai muka taho, ya ce min in na sai da wannan mu ci abinci, in sai da wannan mu ci abinci, sai ya ce min shi gida zai tafi. To a lokacin saura wata 2 kuɗin hayar da muke ciki, bayan mun bar barak ɗin ya ce ba za mu zauna ba tunda an samu haka. Sai ya kama min haya a wani ƙauye gaba da su.
To.
Sai to kuɗin hayan mu sai ya zo ya ƙare.
Shi ma.
Shi ma. Sai na dawo cikin inda muka fara zama. To akwai wani mai ɗakin an mai postin, sai aka ce to in buɗe ɗakin in zauna.
A ciki.
A ciki kafin shi kuma ya dawo a ga abin da zai faru.
Eh.
To a can kafin da na taho, ita kuma mai gidan ta ce gidan marayu ne, wallahi sai mun bata kuɗi.
To.
In ba haka ba wallahi ba za ta ba mu notice ba sai mun tashi. Kawai lokacin damuna an ta Asma'u sai ta ɓare min ɗaki.
Ta ɓare.
Ta ɓare ɗakin.
Ita matar.
Matar. To dama ba komai sai kayan sawa ta, sai jota shi ta karatun shi, takardun shi na aiki. Ruwa yawa kayan dukan tsiya.
Kina cikin gida?
Bana nan.
Eh, kawai ta ɗaye.
Ta ɗaye.
Kayan ku duk.
Eh, to akwai wani mutumi makota, wani yana irin kaman kafinta, tsoho ne. Sai nake ce mishi baba. To sai ya kira ta ya ce mata bai kyauta ba da zaki ɓare mata ɗaki.
Kuma ba ta nan.
Kuma ba ta nan. Duk abin da ce miki ya faru sai kin biya ta. Shine sai ta ce a mai da rufin. Na dawo ina shiga ɗaki na ji ƙafata a cikin ruwa.
A cikin ruwa.
Na ce to sai akwai ƙawata da muke mutunci. Sunan su ɗaya da 'yata ita kuma ni kuma sunan murƙiyata na saka. Sai take cewa ɗakin ki aka ɓare. Na ce ta ɓare min ɗaki. Allah ya mana arziki.
To, masu sauraro, sai mu ce Allah ya ƙara mana arziki. Lokaci ya cin mana, ba za mu iya wato ɗorawa ba. Gare ku abokanan aiki.